بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ce, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, shin baka ga waɗanda aka ba su wani rabo daga cikin littafi, Yahudu kenan da Nasara, yu'minuna bil jibti wat taghuti, suna imani da gumaka, abubuwan da ake bauta musu baban da Allah. Aljibti aka ce wato abin duk wani wanda aka bauta masa ba Allah ba. Taghut kuma shaiɗan, ko kuma duk mutumin da yana ya ɗaukaka kansa, yana wato ya yi girman kai, ya mai da kansa kamar yana ganin kansa kamar mahalicci misali. Duk dai abin da ake nufi, wato su waɗannan suna imani da Ka'ab ibn al-Ashraf da kuma Huyay bin Akhtab. Wasu daga cikin malamai sun ce ayoyi da jibti wa taghut ana nufin da gumaka ɗin ne. To amma an danganta wannan aya da Ka'ab ibn al-Ashraf da kuma shi Huyay bin Akhtab. Suka ce su ne Yahudawa ne waɗanda idan an tambayi annabi an faɗi wani abu ma sai a kai musu, su kuma su warware ga 'yan uwansu, kuma a bi su akan wannan abun da suke yi.
ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Kuma suna ce wai kafirai sun fi hanya mafi kyau ga muminai, wato sun fi muminai hanya madaidaici.
أولئك الذين لعنهم الله.
Waɗannan Yahudawa su ne irin waɗanda Allah ya la'ana, wato ya la'ance su.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Wanda Allah ya la'ance shi ya kore shi daga rahamarsa kuwa ba za ka samar masa wani mataimaki ko a duniya ko lahira.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Ko suna zaton cewa suna da wani mulki, suna da wani iko daga wato Allah ya ba su wani iko akan shar'anta halayen mutane, su kasa waɗannan su shiga aljanna, waɗannan kuma su shiga wuta. Am lahum nasibun min al-mulk, ko suna da wani rabo na mallaka kuma iko na yin wani abu a cikin duniya? A'a, ba mai iko sai Allah. Fa izan la yatuna nasa naqira, da a ce su waɗannan suna da iko a duniya kuma ko sun mallaki wani abu, ba za su ba wasu mutane daban ba, ko da abu mai cika ramin nan na dabiniya, wato na ƙwayan dabino, ba za su iya su bayar wa mutane alheri irin wannan ba ma.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Koko suna wa musulmai hasada akan abin da Allah ya ba su na daga falalarsa na addinin musulunci miƙaƙƙe wanda ya ƙunshi gaskiya, kuma su kuma sun yi imani da shi da gaske.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
To in wannan hasada ne suke yi ma, gaskiya ba za su cuci mutane da komai ba. Allah Ubangiji ya ba alayen Sayyidina Ibrahim, wato Sayyidina Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, ‘ya'yansa da waɗanda suke bi shi, ya ba su alkitaba wal hikma, ya ba su littafi, wato suhuf ɗin da aka saukar masa, wal hikma, da kuma sunnoninsa waɗanda Allah ya nuna masa ka yi kaza, mutane su yi koyi da kai. Wa atainahum mulkan azima, mun ba su mulki babba.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Kai ka samu daga cikin Yahudawa ko kuma da cikin mutane akwai waɗanda sun yi imani da shi, sun bi shi, sai Annabi Ibrahima alaihi salam. Wa min man sadda an, wani kuma ya hana mutane binsa, wato ya ƙi bin shi kuma ya hana mutane ma binsa.
وكفى بجهنم سعيرا.
To waɗannan da suka hana mutane su bi Annabi Ibrahim ɗin nan ‘yan wuta ne, kuma jahannama ta isa abun fura ko abun ƙonewa gare su.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Ubangiji yana ce innal lazina kafaru, sani waɗanda sun kafirce, bi ayatina, da ayoyinmu, sun ki yarda da ayoyinmu, saufa nuslihim nara, za mu ƙona su da sannu, za mu ƙone su cikin wuta na jahannama, wata gobe a lahira kenan.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Duk lokacin da jikinsu, wato jikunkunansu sun ƙonu, wato sun zama, wato dukan sun zama gawayi, Allah zai sake jaddada su ya ba su jiki sabo don su ɗanɗana azaba.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah kuma buwayi ne mai hikima, baya yin wani abu ba dalili. Dalilin abin da aka yi musu ko sun san gaskiya sun kita, shine Allah ya saka musu da azabar wuta.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات.
Sani waɗanda suka yi imani kuma sun kyautata ayyukansu salihai, wa kyawawan ayyukansu, sanudkhiluhum jannatin, za mu sa su cikin aljanna.
جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Aljanna wanda ƙoramunta suna ta gudana a ƙarƙashin benayenta da itatuwanta, khalidina fiha abada, su madawwama ne cikinta, cikin aljanna har abada.
لهم فيها أزواج مطهرة.
Ubangiji ya shirya musu mataye ko kuma abokan zama masu tsarki, ba jinin haila, ba jinin haihuwa, babu kuma ƙazanta.
وندخلهم ظلا ظليلا.
Kuma za mu sa cikin inuwa mai daɗi, mai daɗin zama.
إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها.
To lokacin da Allah Ubangiji ya fore ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe Makka, ya zo Ka'aba. To Ka'aba dama a zamanin jahiliya ma akwai wani mutanen Usman bin Talha bin Abi Talha, su ne suna riƙe da wato mabuɗin Ka'aba, miftahinta, makullinta. To da aka Sayyidina Ali da Sayyidina Abbas, su kuma da tun zamanin dama su Alu Abbas su ne suna kula da Zamzam da shayar da mutane da ruwa. To waɗannan masu mukulli suna nan suna riƙe da amanarsu, su waɗannan kuma suna riƙe da wannan. To da aka zo aka buɗe Makka, Sayyidina Ali ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya manzo Allah, muna so ka haɗa mana mukulli da abin nan da shayar da ruwa na Zamzam duk ka sa a hannunmu. To Annabi sai ya kira Usman bin Abi Talha ya ce masa, ka zo in gani ina makullin. Ya miƙe zai buɗe shi abun nan Abbas, shi kuma ya miƙe hannun Abbas, amin Annabi, shi ya miƙe hannu yana so ya karɓa, sai ya je hannunsa ya ce masa, ya Abbas, ka yi haƙuri, Ka kawo makulli, ya kawo makulli, ya duba. To sai Allah ya saukar, wato kamar annabi ya riƙe shi kaɗan kafin ya mayar masa, sai Allah ya saukar da wannan, mala'ika ya zo da wannan aya: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana ba ku umarni ku mai da amana ga ma'abota ita, wato ku ba masu ita. Saboda haka bai kamata a karɓi mukullin daga wajen Usman bin Abi Talha ba, balle ma ya musulunta. Saboda haka wato shi ne zai riƙi wannan, kuma har abada wannan abu a hannunsu, baya karɓa daga hannunsu sai azzalimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka. Saboda haka Allah ya ba da umarni kenan a maida mukullin Ka'aba ga su Usman a Shaiba dai, wato Usman bin Abi Talha bin Abi Shaiba.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Wato duk wannan ayan ta sauka ne akan wannan maganar wannan Ka'aba. To amma hukuncinta ya shafi duk harkokin da mutum yana yi da mutane. Wato ya kamata mutum in an bashi amana ya mai da amanan nan ga mai shi, ga mai ita. Ko an baka aro, za ka mai da aron nan wato ga mai shi. Haka dai Allah ya murci wato lalle lalle a kula da amana, a kula da haƙƙin mutane, a ba su haƙƙin su, kar a riƙe wani abu, ko kuma kar a yi zamba cikin mu'amalat.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Idan kuma kun yi hukunci tsakanin mutane wajen fadan sarki ko kuma wajen kotu misali, ya umurce ku ku yi hukunci bisa adalci, ku yi hukunci wanda ya dace da umarnin Allah da bayaninsa.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Ba abin da ya fi wa'azin da Allah zai muku alheri. Alheri ne gare ku ku riƙi amana, ku maido ta ga masu ita daidai, kuma in kun yi hukunci ku yi adalci a cikin hukunci. Kar a karkata daga ka'idan da Allah ya ajiye na adalci.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah yana jin duk abin da ake faɗa kuma yana ganin duk abin da ake aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku bi Ubangiji, ku bi hukuncin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Duk wani abu da Allah ya umarce ku da shi ku aikata shi, na ibada ne, na mu'amala ne, na komai dai, kar ku bar wannan. Ati'u Allah, ku bi Allah, war rasula, kuma ku bi manzonsa. Duk abin da ya zo cikin sunnar ma'aiki, to a ɗauka shi daidai ne, za a yi aiki da shi. Allah Ubangiji ya aiko ma annabi, ya saukar ma annabi Alkur'ani, haka kuma ya aiko mala'iku da wato Jibril ya zo masa da wanda ya shafi sunna, sunnarsa, shi abubuwan zantukan da shi ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi annabi baya magana bisa son zuciya, amma duk abin da yake faɗa wahayi ne aka yi masa. Saboda haka na farko abi Allah tabaraka wa ta'ala cikin duk abin da ya yi umarni da shi, na addini ne ko na al'ada, duk dai abin da Allah ya tsaranta, ya jeranta mana, shi za mu bi. War rasul, kuma abi manzo akan abin da ya faɗa duka da abin da ya aikata duka gabaki ɗaya. Wa ulil amri minkum, haka nan kuma ma'abota lamari daga cikin ku. Ma'abota lamari an ce sarakuna ne. To sarakuna su ne waɗanda suna aiki kuma da wato suna zartar da abin da Allah ya saukar da abin da annabi ya shar'anta. Ko kuma an ce malamai ne masana addini, masu hikima cikin addini, su ma sun shiga cikin ulul amri. Sai dai a ce wato sarakuna da malamai duk waɗannan ayan nan ta shafe su. Saboda haka malami shi ma ya faɗi gaskiya, ya yi adalci cikin fatawa, ya yi adalci cikin hukuncin alƙalci da dai sauransu. Haka kuma shi abun nan sarki dole ya yi adalci a cikin hukuncinsa a kan mutane gabaki ɗaya.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi saɓani a cikin wani abu, hukunci abu dai wanda zai shiga cikin mutane, dole a samu hukuncinsa cikin Qur'ani.
Idan ba a samu cikin Ƙur'ani ba, za a samu a cikin sunna. Idan ba a samu a cikin sunna ba, za a samu cikin ƙiyasi akan abubuwan da Annabi ya shar'anta. To idan duk ba a samu ba, an san saɓani, to dole a koma da abin da ya kamace shi cikin Ƙur'ani ko kuma a cikin sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine idan kun yi jayayya a cikin wani abu na addini, to ku komar da shi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da manzonsa. Ku duba shi cikin Ƙur'ani da tsanaki, ku duba shi cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin natsuwa. In kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhir, in kuna imani da Allah da ranar ƙarshe. Kar ku tsaya akan al'adunku ko kuma abin da ranku yake so ku yi hukunci da shi. Ku komar da abin da an yi saɓani a cikinsa ɗin ga Allah da manzonsa, a duba abin da su suka faɗa, a yi aiki da shi.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wannan shi ya fi alheri gare ku duniya da lahira, kuma shi ne mafi kyawun ta'wili, makoma.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
To, ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. ألم تر, baka gani ba, الذين يزعمون, mutanen da suna da'awar cewa آمنوا, sun yi imani, بما أنزل إليك, da abin da aka saukar maka da cikin Alƙur'ani, وما أنزل من قبلك, da abin da aka saukar cikin littattafan da suka riga ka sauka, kamar Attaura da Linjila da sauransu. يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت, suna so su koma, wato su komar da hukuncinsu a hannun tsagutai ko kuma dai gumaka, ko kuma waɗanda dai halinsu halin gumaka, waɗanda suna aiki da son zuciya da bin shaiɗan cikin malamansu, kamar shi Ka'ab ibn al-Ashraf da Huyay bin Akhtab.
وقد أمروا أن يكفروا به.
Allah ko ya umurce su cewa su kafirce, wato su ƙi bin shaiɗan ko kuma da irin waɗannan mutane maɓannata.
ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Shaiɗan ko yana so ya ɓadda su daga nesa, ya kai su nisa daga hanya.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله, idan a yi musu hukunci aka ce musu ku zo, wato a zo a je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muku hukunci da abin da Allah ya saukar. إلى ما أنزل الله وإلى الرسول, ku je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. رأيت المنافقين, kaga munafikai, يصدون عنك صدودا, suna hana mutane zuwa wurinka. Wannan wani Bayahude ne da wani munafiki cikin Ansar, shi musulmi ne wai, suka yi saɓani akan wani lamari, suka yi jayayya akan wani lamari, sai shi Bayahude ya ce masa mu je wurin Muhammad, saboda shi ya san abin da yake cikin littattafanmu da kuma abin da Allah ya saukar masa, mu je gunsa ya yi hukunci a tsakaninmu. Ya shi kuma Ansari munafiki din ya ce a'a, mu je wurin Ka'ab ibn al-Ashraf ko kuma dai Huyay bin Akhtab, mu je musu, su sun fi. To Allah sai ya saukar da wannan aya. Ma'ana dai ana samun mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi waɗanda ko ba musulmi ba, saboda adalcinsa da gaskiyarsa, in wani lamari ya taso za su ja mutane su zo wurin Annabi, abin da ya gaya musu suna aiki da shi. Su ko ba mabiyansa ba ne. Wasu kuma daga cikin waɗanda sun bi da baki, a zuciya kuma dama kafirai ne, su munafukai. Dama munafiki wato ya bi da bakin shi da harshen shi kurum, amma zuciyarsa tana nan akan kafircinsa. To shi su kuma sai su ce a'a, kar a je wurin Annabi Muhammad, a je dai wurin waɗannan Yahudawa ko kuma dai wasu waɗanda an yarda da su, a je gunsu, amma dai kar a je wurin Annabi Muhammad. يصدون عنك صدودا, suna hana mutane hanawa daga zuwa gare ka.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Idan kuma aka same su cikin wannan abu, an same su, fa kaifa iza asabatu musiba, yaya kenan za a ce idan wata masifa ta same su daga saboda abin da suka aikata da hannaye, saboda laifin kansu. Thumma ja'uka, sun zo wurinka, ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsana wa tawfiqa, ai batun cewa mu je wani wuri daban, idan sun zo maka, idan an yi musu hukunci kuma sun nuna dai suna so su je wurin wani din, in sun zo gunka sai su rantse su ce ai dama mun faɗa ne saboda kurun wato mu kyautata zaman mu da makwabtanmu da waɗanda muna tare, kuma saboda mu yi muwafaka da su, amma ba wai mun ki addini ba ne, zuwa dai ƙarshen abin da suke faɗa.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم, waɗannan su ne mutanen da Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na munafunci. Fa'arid anhum, ka kawar da kai daga gare su, wa'izhum, kuma ka yi musu wa'azi, ka gaya musu gaskiya, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, ka gaya musu magana mai ƙarfi, mai kauri, wato a fili, kar ka ɓoye musu wani, ka gaya musu gaskiya game da kansu.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Allah Ubangiji yana ce ba mu aiko da wani manzo ƙasa duniya ba, ba mu aiko da wani manzo zuwa duniya ba sai saboda mutane su bi shi daidai da dokan da Allah ya aje na binsa. Illa liyuta'a, sai a bi shi da umarnin Allah.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Walau annahum iz zalamu anfusahum, da a ce waɗanda suka yi laifi daga cikin mutane ya zo wurinka, sun zo gunka ya manzon Allah, kuma sun nemi gafara wurin Allah, kuma sun neme ka ka nemi musu, ka nemo musu gafara daga wurin Allah, lawajadullah tawwabar rahima, da sun iske Allah tabaraka wa ta'ala mai karɓar tuba ne da'iman kuma mai jin kai gare su. Wannan a malamai daga ita sun fahimci cewa ko yanzu idan mutum ya aikata abin da yana jin tsoron za a kama shi gobe a lahira da shi da laifuka, to ya yi tuba kuma in ya je wurin annabi ko kuma da inda yake ya yi sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tawassuli da shi, Allah zai karɓi addu'ansa kuma zai gafarta masa. Sai ga waɗanda ba sa son tawassuli ko kuma ba su yarda da shi ba, to waɗannan kuma ra'ayinsu daban ne. Amma dai idan dai ka yarda ka yi, to Allah zai gafarta maka.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Akwai mutum da Zubair, wato dan baban annabi sallallahu alaihi wasallam, Zubair ibn al-Awwam, da kuma wani bansare, gonakinsu suna kusa-kusa, amma Zubair ɗin gonan shi yana sama, yana ɗan kamar tudu, na ansari shine ƙasa. To idan ruwa aka buɗe zai bi ta ruwa kuma yana sama gaba da yana sama da su waɗannan gonaki duka. Idan an buɗe ruwa, to shi ba an sare yana so a bar ruwa ya zo ya cika nasa, in gonan shi ya cika sai kuma ya koma ruwa ya koma baya cika gonan Azubair. To sai aka yi jayayya, shi da Zubair sun yi jayayya. Sai aka yi magana wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa, to abinda za ka yi Zubair, ka bar ruwa ya shiga gonanka, in kamar ya cika gona kuma ya rufe wato batun kafanka, takun kafanka, to shi kenan ka buɗe masa hanya ya wuce gonan shi, shi kuma ya cika, shi kuma ya buɗe ma dan uwansa wanda yake gaban shi. Ta haka za ku iya ku yi amfani da wannan wuri.
To sai ba Ansare ɗin bai yarda ba. Ya ce ai ba zai yarda da wannan ba. Shi dai ya ce masa, har ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ɗan ammin babanka ne, don ɗan babanka ne ka yi haka. Shine Annabi ya fusata, fuskansa ya canza. Ya ce to ai hukunci na Allah ne, ai dole sai Zubair ya cika gonan shi tab, ya cika ta, ruwan kuma ya ƙaru sosai, ya cika ta ya wadatu, sannan zai baku. Shi ne ka'ida na shari'a. Saboda haka Zubair, ka je sai gonanka ya cika da ruwa, sannan ka buɗe masa ya samu. Shikenan, gashi na yi maka adalci. Da na ce in ya ruwa ya jiƙar da abin nan gonansa, shi bar maka kai maka samu. Amma tun da kace saboda shi ɗan an mata ce, a'a, shi dai na yi shi saboda musulmi ne kuma yana da haƙƙi, na ba shi haƙƙinsa, kai kuma na baka haƙƙinka. Shikenan, in kana da wani wata hanya daban za ka kawo ruwa da ita, sai ka kawo ta. In baka da shi kuma sai ka haƙura akan abin da na yi maka. Shine Allah ya saukar da cewa fala wa rabbika la, ba za su yi imani ba, rantsuwa da Ubangijinka.
حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Sai sun yarda sun sa ka kai ne alkali cikin abin da ya auku a tsakaninsu.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Kuma ba za su samu wani abun damuwa a cikin ƙirajensu ba, kuma su sallama maka daga hukuncin da ka yi, kuma su sallama maka taslimi, su miƙe wuya ga abin da ka gaya musu, su karɓi, su rungumi abin da ka yi musu hukunci da shi nan da zuciya ɗaya. To nan ne imani su zai cika. Idan mutum ya samu wani hukunci na addini yana gani bai dace masa da adalci ba, to lallai akwai munafunci a zuciyarsa. Saboda haka ka yarda da abin da Allah ya hukunta, ka yarda da abin da Annabi ya hukunta, kuma ka binciki kanka, kar ka samu a ranka wani rashin yarda da wani hukunci da Allah ko manzonsa suka aikata.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Walau anna katabna alaihim, da a ce mun faralta a kansu, an uqtulu anfusakum, ku kashe kanku, da mun saukar musu da hukunci na cewa to ba za mu karɓe ku ba tunda kun musulunta sai kun mutu. To ba da yawa cikin su ba za su yi ba. Aw ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidajenku, ku fita ku bar gidajenku ku je titi ko kuma ku je jeji, da yawa ba za su yi ba.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Da an ce musu su kashe kansu kuma su fita da gidajensu, da kaɗan ne a cikin waɗanda za su bi wannan umarni, da yawansu ba za su bi ba. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce sun aikata abin da aka yi musu wa'azi, aka yi musu umarni da shi, lakana khairan lahum, da ya kasance ya fi alheri gare su, wa ashadda tasbita, kuma ya fi aminci, ya fi musu tabbaci a cikin addini da kuma tabbaci a ƙasarsu.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
A lokacin da mun ba su lada da yawa daga gare mu akan cewa sun imani da kai, sun bi hukuncin da ka yi musu.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kuma lalle da mun shiryar da su zuwa tafarki madaidaici.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم.
Wa man yuti Allah war rasul, mutumin da yana daga cikin mutane, duk wanda yana bin Allah cikin abin da ya yi umarni da shi cikin Qur'ani ko kuma ga annabi, war rasula, kuma ya bi annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo wanda Allah ya aiko shi jagora ga dukkan al'umma.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم.
To masu bin Allah da manzonsa ɗin nan lalle suna tare da wato annabawan Allah, suna tare da annabawan Allah, wa siddiqina, da kuma siddiqai, wa shuhada, da kuma shuhada, wato suna tare da waɗannan a wurin Allah, darajansu tana tare da waɗannan, wa salihin wa hasuna ula'ika rafiqa, da kuma salihan bayin Allah suna tare da waɗannan ne, kuma waɗannan sun fi kyautatuwa ga abota.
ذلك الفضل من الله.
Wannan falala, wato wannan baiwa daga Allah ne. Allah ne yakan ba mutum imani irin wannan har ya samu lada irin wannan, ko kuma ya samu abota na irin waɗannan mutane, annabawa da siddiƙai da shuhada da kuma salihan bayin Allah.
وكفى بالله عليما.
Allah shi kaɗai ya isa masani, ya san abin da ake ciki duka.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, khudhu hizrakum, ku yi shirinku, ku shirya shirinku, fanfi na yaƙi, fanfiru subatin, ku fito yaƙi ƙungiya ƙungiya, au infiru jami'a, ko kuma dukan ku ku fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam don ku samu yardar Allah.
وإن منكم لمن ليبطئن.
Lalle a cikin ku akwai waɗanda suna jinkirta mutane fita ga yaƙi, suna sa mutane su ji tsoron fita yaƙi.
فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
To daga cikin ku akwai waɗanda suna jinkirta mutane fita, wato suna hana mutane fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yin gaggawa wajen fita yaƙi. Laman la yubti'an.
فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
To idan kun je yaƙi sai wata masifa ta same ku na rashin nasara, ko kuma wasu sun mutu a cikin ku ko waɗanda kun tafi yaƙi ɗin nan, to sai ce ai Allah ya kyautata mini tunda ba na tare da su, ai barka da ban kasance tare da su ba, da wani abu na masifa da ya same ni.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة، كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wa in asabakum fadlun min Allah, idan wani falala, wato kun samu ganima, kun yi samu nasara, idan kun yi nasara cikin yaƙin da kun fita din, wanda shi ya ƙi fita tare da kuɗin nan, sai ce ka allam yakun bainakum wa bainahu mawadda, kamar babu wata soyayya tsakaninku da shi, dama ba yana tare da ku ba, sai ce ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma da na kasance tare da su, fa afuza fawzan azima, da na samu riba mai kyau mai yawa, wato da na samu amfani mai kyau wanda yake zai ishe ni, wato ganimomi kenan.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
Falyuqatil fi sabilillah, su yi yaƙi fi sabilillah, su yi yaƙi domin Allah, saboda taimaka addinin Allah ko kuma saboda ɗaukaka addinin Allah. Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suna saida duniyar su da lahiran su, wato suna bar duniya suna karɓar lahira, suna bar daɗin duniya su nemi a wurin Allah daɗin lahira.
ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wanda ya fita yaƙi, idan an kashe shi ko kuma wato ya rinjayi waɗanda yake yaƙansu, to Allah Ubangiji cikin hali biyu duka zai ba shi lada mai ɗimbin yawa.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها.
Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi, me yasa ba za ku yi yaƙi saboda Allah ba, don ku taimaki addini, don kuma ku ‘yanta kanku? Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, da waɗanda marasa ƙarfi daga cikin maza da mata da yara ƙanana waɗanda su kun bar su a Makka, suna nan suna cikin ƙarƙashin wato hukuncin kafirai, suna wulaƙanta su. Me yasa ba za ku yaƙi ku ‘yanta waɗannan mutane ba?
الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها.
Ya waɗanda suna ce addu'ansu, ya Ubangiji, ka fitar mu daga wannan gari mai azzaluman mutane.
واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Waj'al lana min ladunka waliyan, ka sanya mana ya Ubangiji wani makusanci mai taimako ya taimaka mana. Waj'al lana min ladunka nasira, kuma ka sanya mana wanda zai ba mu nasara, wanda zai taimake mu mu samu nasara akan halin da muke cikin ta ɗin nan.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله.
Waɗanda suka yi imani a lokacin jihadi, muminai dai suna yaƙi fi sabilillahi, saboda Allah suna yaƙi.
والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت.
Kafirai kuma suna yaƙi saboda tsagutu, wato saboda shaiɗan.
فقاتلوا أولياء الشيطان.
Ku yaƙi mataimaka shaiɗan kuma biya shaiɗan, ku yaƙe su.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Wato duk makirce-makirce da dabaru na shaiɗan ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfi ne. Saboda haka ku dage ku yi jihadi fi sabi Allah, zai ba ku nasara a kansa da kuma a kan rundunansa.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum, baka gani ne waɗanda aka ce musu su riƙe hannayensu kar su yi faɗa, kuma su tsaye da sallah, kuma su ba da zakka.
فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Lokacin yayin da aka ce musu su yi jihadi, su yi yaƙi fi sabilillahi kuwa, wasunsu suna jin tsoron mutane kamar yadda ake jin tsoron Allah, ko kuma bayin Allah na ƙwarai ɗin suna jin tsoronsa.
وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب.
Sai suna ce a zukatansu, rabbana, ya Ubangiji mu, ya Ubangiji, lima katabta alaina, me yasa ka rubuta mana ka faralta a kanmu jihadi fi sabilillahi, laula akhartana ila ajalin qarib, me yasa baka jinkirta mu ko lokacin kankani ma a duniya ta kamatar da mu?
قل متاع الدنيا قليل.
Ka ce musu daɗin duniya abu ne kankani, ko kuma zama a duniya ba wani abu ne mai tsawon lokaci ba ne, kankani ne.
والآخرة خير لمن اتقى.
Alherin da yana cikin lahira ranar ƙarshe kuwa shi ya fi ga wanda ya ji tsoron Allah kuma ya nemi lahira ɗin tun yana duniya.
ولا تظلمون فتيلا.
Ce ba za a hana muku daga cikin abin da kuka aikata ɗin nan ko da zare irin na dabiniya ɗin nan ka buɗe ta.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Duk inda kuke, mutuwa in lokacin ta za ta same ku, ko da kuna cikin benaye masu tsawo masu ƙarfi ma, wato mutuwa da in ta zo za ta zo mu.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Idan wata wato wata kyauta ko wani alheri ya same su, sai ce wannan daga Allah ne.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Sai su ce ai wannan saboda annabi ne, suna tasha'umi, su ce to annabi ne saboda shi ne wannan masifa ta zo ta same mu.
قل كل من عند الله.
Ka ce alheri da sharri, ni'ima da ni'ima duk gaba kiɗa daga Allah ne. Ka ce musu ba abin da yana faruwa a duniyan nan na jin daɗi ko na rashin daɗi duk daga Allah ne, na ɗaukaka ko na ƙasƙanci duk daga Allah ne.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Me yasa waɗannan mutane kusan ba sa fahimtar wani zance, ba sa fahimtar maganan da ake gaya musu?
Alagat malam, wannan dan uwa yana cewa da yawa daga cikin mutane akwai wanda suke dagewa wurin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yabo da suke taɓa zukata kuma suke ƙara soyayya.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna barin fannoni na ilimi na shari'a da fiqihu da hadisi, sai su dage akan waɗannan yabo. To menene shehi zai yi nasiha akan wannan?
Eh to, nasiha ta dai akan wannan, lalle yabon Annabi abu ne muhimmi. Ka yabi Annabi, ka ƙara sonsa, kuma son Annabi zai baka ƙarfin bin sunnarsa. Wannan abu ne muhimmi, wato babu laifi. Sai dai barin wato neman ilimi na shari'a, fiqhu ko hadisi ko kuma tafsir, wato wannan ba daidai ba ne. Ma'ana dai dole ka keɓe lokaci na karatun ilimi, ka dinga yin karatu a cikinsa, littattafan addini ko fiqhu, Qur'ani, fiqhu, hadisi, tafsir da sauransu da ka koya. Sannan kuma ka keɓe lokaci, ka ɗebi lokaci kuma ga yabon Annabi a cikin littattafan yabo kamar su Alburda, kamar su Hamziya da makamantan, da Ashiriniya da makamantansu, da Ashiriyatu, da dai waɗanda aka yi suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan da yawa. Saboda haka ba za a bar ɗaya saboda ɗaya ba, duk dai za a yi su. Mutum kamata ya zama yana son Annabi. Son Annabi ko in ana nanata yabon Annabi ɗin nan, kana jin sifofinsa da abin da ake faɗa game da shi, ranka zai na son Annabi. Kuma wannan yana ƙara imani ga mutum. Amma kuma dole ka kori jahilci ta hanyar karanta wa'annan littattafai na addini, kamar fiqhu ya shafi duk ayyukanka da za ka yi, abin da yake tsakaninka da ranka, da abin da tsakaninka da Ubangijinka, da abin da yake tsakaninka da mutane, abin da yake tsakaninka da 'ya'ya da mata da sauransu. Duk waɗannan ba za ka sani ba, ba za ka san ba sai a cikin fiqhu. Haka kuma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana so ka rayu kamar kana zamaninsa, wato kamar kana can zamanin shi, to sai ka karanta hadisi, don hadisi shine tushen fiqhu. Don ka san hadisi, to ka san fiqhu. Sannan kuma ilimin tafsiri an ɗauka daga fiqhu da hadisi ne, daga biyu ne duk an haɗa. Kuma rayuwa ba za ta inganta ba sai da karatun waɗannan abubuwa da aka faɗa, fiqhu da hadisi da tafsiri da makamantansu. Kamantansu abun da zai sa ka fahimce su, kamar ilimin nahawu da lugga da sauransu. To saboda haka lalle mutum ya raba lokutansa a tsakanin karatu da kuma yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba za a ce masa kar ya yabi Annabi ba, ya yabi Annabi amma kuma ya yi karatu.
To wannan kuma yana cewa menene hukuncin magana lokacin da ake kiran sallah?
To an fi so dai lokacin da mai sallah, mai kiran sallah yana kiran sallah, ka bi shi, ka saurare shi, kuma ka faɗi irin abin da shi ke faɗa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka faɗi yadda shi ke faɗa, kalmomin da yana faɗan nan ka maimaita. Ya gama kuma sai ka faɗi addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, shine menene? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa at-tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wad darajata ar-rafi'ata wa ba'sa maqam mahmudan allazi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ko da shike innaka la tukhlifu al-mi'ad, malamai da suka haɗa ta da wannan, don a cikin wani hadisi daban Annabi ya faɗe ta, amma a nan bai faɗe ta ba. Amma dai in ana faɗe ta, faɗin ta babu komai, ana iya faɗin ta. Innaka la tukhlifu al-mi'ad yabo ne ga Allah tabaraka wa ta'ala, shi mai cika alkawari ne, ba zai warware alkawarinsa ba, domin duk mutumin da ya yi wannan shaida, Allah zai sa shi aljanna.
To tambaya na ƙarshe, algata malam, ya ce ko ya halatta mutum ya ce ina Allah yake? Kuma in wanda ya irin wannan tambayan, me ya kamata a bashi amsa?
A ba shi amsa cewa Allah dai duk inda kake, Allah yana nan tare da kai ta fuskan da shi ya dace da shi, ba yadda kai ka fahimta ba. Wato duk duniyar nan bata wuce wato ɗan faifai ne a gabanka. Abin da yake cikin bayan faifai nan kana gani. To Allah kafin ya halicci duniya ma yana nan. Duniya ma bai halicce ta ba, ai dubban shekaru sannan ya halicci duniya. Saboda haka shi yana nan inda yake, kuma duniyar nan da abin da yake cikinta da menene duk a gaban shi yana ganin su. Saboda haka duk inda kake, Allah yana nan tare da kai, amma ba da ladabi ba ne ka tambaye ka ina Allah. Allah yana nan. Inda mutum bai gane cewa Allah yana tare da shi ba, to ya yi hasara. Dole ya yi imani da cewa Allah yana nan. Allah yana nan, amma bayan da ake faɗa yana cikin gida ko yana cikin abin da, a'a, duk waɗannan abubuwa a hukuncin Allah babu su sai Allah shi kaɗai.
Kaga shi Mujahid ya ce ina zaune tare da Abdullahi ibn Abbas, sai wani mutum ya zo ya ce masa na saki matata sau uku. Sai ya yi shiru kamar zai mayar masa, zai maido ta, zai maido matar gare shi. Sai ya ce ɗayanku sai ya tafi ya je ya hau hauka, wato ya hau kan hauka, ya yi haukansa. Sun kana ya zo ya ce Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, ka taimake ni. Allah ko ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraj, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, zai shirya masa mafita cikin kowace masifa. Kai ko baka ji tsoron Allah ba, wa innaka lam tattaqillah, baka ji tsoron Allah ba, falam ajid laka makhrajan, ban samo maka mafita ba, asaita rabbaka, ka saba wa Ubangijinka, fabanat minka imra'atuka, matarka kuma ta haramta daga gare ka, wato ba za ka maido ta ba sai dai in ta yi aure daban. وعن مجاهد عن ابن عباس أنه سئل عن رجل طلق امرأته 100 قال عصيت ربك وفارقت امرأتك لم تتق الله فيجعل لك مخرجا. Wata riwaya kuma wani ya zo ya ce masa na saki matata sau 100. Yake to ai matar ta haramta a gare ka, wato uku kenan, za a ɗibi uku daga cikin 100n, sauran kuma ka yi wasa da su da littafin Allah, matar ba za ka same ta ba sai ta sake yin wani, sai ta sake yin aure. Lam tattaqillah fa yaj'al laka makhrajan, baka ji tsoron Allah ba balle Allah ya sanya maka mafita. Wa an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas anna rajulan tallaqa imra'atahu alfan qala yakfika min dhalika thalathun, ai uku sun ishe ka daga wannan, wa tad'u 997, 997 ɗin kuma ka bar su, wato shikenan uku ya sun isa sun raba ka da ita, ba sai ka amfani da dubu ba. To wa'annan hadisai duka kamar yadda dai na faɗa sun zo ne a cikin wannan littafi wanda ake ce masa Al-Muntaqa li Majdaddin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ɗin nan ba wannan mai fitina ba, Ibn Taymiyyah kakansa kenan. Don shi wannan mai fitina da ake masa Ahmad bin Abdul Halim ibn Abil Barakat Ibn Taymiyyah, wato Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah. To saboda haka shi kuma sunan kakansa sai aka bashi. To saboda haka an san ana bambanta tsakanin sahibul mihna mai fitina ko kuma Ibn Taymiyyah na sunna. Ibn Taymiyyah na sunna da shine wannan kakar mai wannan littafi. Ya ci gaba da bayani yana cewa وقد اختلف الناس في تأويل هذا الحديث، wato hadisin nan na Tawus. فذهب بعض التابعين إلى ظاهره في حق من لم يدخل بها. Sun ce ya zo ne akan matan da ba a sadu da ita ba, an ɗaura mata aure ba a sadu da ita ba. Kama dallat alaihi riwayat Abi Dawud, wa ta'awwalahu ba'dhum ala surati takrir lafzi talaq. Wasu kuma sun ce a'a, ma'anansa ga mutumin da ya saki matansa sau uku a bisa taukidi, ce na sake ki, gashi na sake ki, na sake ki, yana nufin to in dai wani bai ji cewa na sake ki ba to na sake ki, yana so ya ƙarfafa ne, ba wai yana so ya yawaita adadi ba. Wannan shi ma fuska ɗaya na wasu kuma na ta'wilinsu. Bi an yaqula anti taliq, anti taliq, anti taliq, fa innahu yalzamuhu wahida idha qasada takrir al-iqa'. فكان الناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر على صدقهم وسلامتهم وقصدهم في الغالب الفضيلة والاختيار. Mutane a zamanin manzo Allah da Abubakar da Sayyidina Abubakar a bisa kan gaskiyarsu da kuma a bisa kan wato lafiyar zukatansu da kuma nufinsu na alheri da abin da ya fi musu a lahira. Lam yazhar fihim khibbun wala khida'u, wato ha'inci da yaudara ba su bayyana tare da su ba. Wa kanu yusaddaquna fi iradati tawkidi, ɗayansu idan ya rantsa ya ce a'a ina neman ƙarfafa ne kurum, ina yin wannan don ƙarfafawa, sai a yarda da shi, wato a yarda da abin da ya faɗa. Aha, falamma ra'a Umar fi zamanihi umuran zaharat wa ahwalan taghayyarat wa fasha iqa'u salas jumla bi lafzi la yahtamilu at-ta'wil alzamahum salas. A zamanin Umar da yaga abubuwa sun bayyana kuma sun saba maka'ida, ya aza musu uku ɗin uku ne fi surati takrir, har ma a cikin siffar na sake ki, na sake ki, na sake ki din ma ya ce masa to tun da sun zo uku uku ne. Idza in sara al-ghalibu alaihim qasdaha, wa qad ashara ilayhi bi qawli inna an-nas qad ista'jalu fi amrin kana lahum fi ana. Mutane sun yi gaggawa cikin abin da Allah ya ba su, wato ya ba su yalwa a ciki, amma sun kuntata wa kansu.
قال أحمد بن حنبل: كل أصحاب ابن عباس رووا عنه خلاف ما قال طاووس. إمام أحمد ya ce duk abokan Ibnu almajiran Ibn Abbas sun faɗi abin da ya saba ma Tawus, sun ce uku ɗin uku ne. Sa'id bin Jubair wa Mujahid wa Nafi an Ibn Abbas dukansu bi khilafi. وقال أبو داود في سننه: صار قول ابن عباس فيما حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن ومحمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن محمد بن إياس أن ابن عباس وأبا هريرة وعبد الله بن عمرو بن العاص سئلوا عن البكر يطلقها زوجها ثلاثا، فكلهم قال: لا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. To, wannan shine abin da ya zo a cikin wannan littafin Majdaddin Ibn Taymiyyah. Akwai abin da ya saura wanda za mu zo da shi a wani lokaci, don akwai wasu tambayoyi za mu ba su dama. Har wa yau magana bai ƙare ba, ya zo a cikin Muwatta da sharhansa Aujazul Masalik, za mu zo da shi duka za ku ji shi, kana mutane su gane. Dalilin wannan abu na ba da ƙarfi a kai saboda da yawa ba kurum a nan Najeriya ba, a waɗansu ƙasashe ma na musulmi da yawa, shaiɗan yana so ya ɓata ma musulmi, ya ɓata musu aurace-auracensu, ya kawo wannan batu. Kowa wanda ba shi da ilimi yana so ya nuna gwaninta, sai ya saba ma malaman addini waɗanda sun riga shi, sai ce ai wato a wannan abu ai Ibnu Taymiyya ya faɗi gaskiya. To ina bayyana muku Ibnu Taymiyya nan ya yi kuskure. Kana duk waɗanda suna goyon bayansa akan wannan babu wata hujja, wannan dai shine hadisi kadai a cikin wannan mas'ala. Na albatta uku ne, khaliya, bariya da sauransu duk uku ne. Wannan shine na mutumin da ya tara ukun duk ya saki matansa sau uku a kalma ɗaya. Shine wanda Ibnu Taymiyya ya dogara kan hadisi Ibnu Tawus ɗin nan. Hadisi Tawus ko gashi an bayyana shi cewa ga wanda ba a sadu da ita, wanda aka yi mata aure ba a shiga da ita ba, ita ce idan an sake ta uku ɗin nan a zamanin manzon Allah an ɗauka ɗaya ne. Amma a zamanin Sayyidina Umar da ya ga mutane suna wasa da abun, ya haɗa ta da wanda aka sadu da ita, wanda aka yi dukhuli da ita, duk ya haɗa su ya yi musu hukunci guda. To sannan abin da ya kamata ku gane, Sayyidina Umar yana daga cikin al-khulafa'ur rashidun. Manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Anan na yi mamaki da Shaukani ya kawo wannan zance, har ma ya ambaci sunan Sayyidina Umar, ya ce Umar miskini, ya faɗi wata kalma wanda za ta bani mamaki. To amma ba mamaki ga mutumin da ya sako kanshi daga wato batun ka'idar girmama magabata. Saboda haka abin da nike so a gane, za mu zo a kan cewa wannan mazhaba ta cewa uku ɗin uku ne ita ce mazhabar Malik ibn Anas, mazhabar Ahmad ibn Hanbal, mazhabar Shafi'i, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar dukkan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma mafiya yawa cikin tabi'ai, sai waɗanda sun yi kuskure wajen fahimta. Jerin sunayen da shi Shaukani ya kawo dukansu na Shi'awa ne. Tukuna ba za mu shiga cikin babin nan ba, don ba muna bincike ne tsakanin Shi'a da Sunna ba. Ya kawo sunayen Shi'awar Zaidiya. In ya je, in mutum bai sani ban ya ga sai ce, ah, duk waɗannan suna kan wannan ƙauli, sai ɗuru a kai ya tafi. To amma abun ba haka ba ne. Za mu zo akan bayani lokacin da za mu zama mu na gaba, insha Allah mun samu dama a gane. Yanzu dai abin da nike so a gane, hadisin Tawus babu bambanci tsakanin shi da mazhabar jumhuru na cewa mutumin da ya saki matansa sau uku, uku ɗin nan sun tabbata kuma sun zauna. Amma idan mutum yana so ya saba ma magabata, wannan ganin daman shi. Bismillah.
Allah shi bashi wannan shi yana tambaya ne akan ya yi rashin lafiya kafin azumi da wata ɗaya, har ya kwanta ba shi da hankali kusan wata 3, da ya tashi kuma rashin lafiya tana nan tare da shi har shekara ya zaga bai samu ya yi wancan azumi ba, ga kuma azumi wannan sabo ya zo, ga da irin yanayin rashin lafiyar nasa har yanzu bai samu ya rama ba. To sai wani suka ce masa zai rama sallah ne kawai wanda baya cikin hankalinsa, amma wai azumin Ba zai rama ba?
Ai rashin lafiya ne, ba hauka ba ne, saboda haka zai biya azuminsa duk lokacin da ya ba shi dama. Ko daga baya ne in ya samu dama zai biya, ai ba hauka ba ne.
Shi wannan kuma yana tambaya ne cewa an kama shi, an kulle shi a police station a cikin cell wanda ba tsarki, kuma ba ba shi dama ya samu kuma ya alwala ba, har lokacin sallah ya zo. Nan ina ce to ya sai lokacin sallah ya zo ba sai yadda zai yi ba. To Allah shiga mata mana cikin wannan halin, yaya zai yi idan lokacin sallah ya same shi?
To, a bisa ra'ayin Imam Malik, wannan sallar da ta same shi a yanayi irin wannan har ya wuce, ai ya wuce, ba zai biya ba, ba zai yi sallah ba. To, wannan ra'ayi ne na Imam Malik. Amma Ibn al-Qasim yana ce zai yi sallah ba alwala ba tayammama cikin halinsa ɗin, kuma daga baya in ya fito, in Allah ya bashi tsarki ya samu ƙasa na tayammama ko kuma ruwa, zai biya. Shine ina ce faman lam yajid ma'an wala mutayammiman fa arba'atul aqwali yuhkaina madhhaba, yuhkaina ala annahunna mazhab Malik, aw yahkina mazhaba, yahkina al-mazhab. Duk dai kana iya karanta su haka ko haka. Yusalli wa yaqdi, aksu ma qala Malik. Malik ya ce la yusalli wa la yaqdi. Mutumin da sallah ta same shi inda ba ruwa ba ƙasa, ba ruwa ba ƙasa, shi kuma ba shi da tsarki, to babu sallah akan, babu ada a kansa, babu qada a kansa. Wannan mazhabar Malik. Ibn al-Qasim ya ce yusalli wa yaqdi, yayi sallah ba alwala ba tayammama haka, daga baya kuma ya rama. Asbagh ya ce wa Asbagh yaqdi. Asbagh kuma ya ce a lokacin ba sallah a kansa, ya zauna dai lokacin da ya fita daga masifan da yake cikinta ya yi ranko ya biya. Wal ada'u li Ashhaba, Ashhab ko yake ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, yayi sallah ba tsarki haka a halin da yake ciki, a tsaye ba a tsaye haka ba wani abun nan, yayi sallansa kuma babu wani biya a kansa. Wa Asbaghu yaqdi wal ada'u li Ashhaba. Saboda haka wa'annan wato waɗannan kauli guda huɗu suna nan a cikin mazhabar Malik. Mutumin da aka sa shi gidan yari, ya rasa samun ruwa, ya rasa samun ƙasa, ya rasa samun wuri ma mai tsarki wanda zai yi sallah a ciki, mutumin nan idan lokacin sallah ya yi ba fitar shi ya yi sallah ba, wannan sallah ta faɗi daga kansa, in ji Imam Malik. Amma almar'u faqihu nafsihi, a nan sai mu koma gare ka kai wanda mai tambaya, idan yana ji a ransa cikin wa'annan ƙauluka guda huɗu wane ne ya fi kusa ga ran shi, na tabbata da zai koma kan abin da ni nake zaɓa, ya biya ɗin. Ya biya ɗin ya fi mishi lafiya. Don in ya bari ya je lahira an ce sai ya biya, yaushe zai zo ya koma da shi? To ya yi ihtiyatsi, ya ɗauki guzurinsa tun anan. In ba a nema ba shikenan. Na tabbata dai Allah ba zai tozarta wannan aiki ba. In ya yi ta, Allah dai zai san inda zai ajiye masa ita. Yawa.
إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
آمين. آمين. آمين.
الفاتحة.